من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka yau 3 ga watan Jimadal Akhira, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 103. Yau za mu tashi farkon aya ta 104 insha Allah. Kafin mu shiga karatu, akwai abubuwa guda biyu. Ɗaya cikon karatun satin da ya gabata ne, ɗaya kuma za mu ƙara miƙa saƙon ta'aziyya da kuma jejanta wa juna bisa rashi da muka yi na wannan babban malami. Ba shakka lalle a duniya ma, ba iya Najeriya ba, lalle an yi rashi, an yi rashin malami wanda yake an mun rasa gurbin da da wahala sai dai wani iko na Allah, amma dai mu iya ciki wannan gurbin. Idan muka koma baya, lokacin da ake kaziyar rufe masallatai, a rufe can, a hana kaza, a hana waye, gaba ɗaya malaman shiru suka yi. Kai har ma a cikin malamai akwai waɗanda suka zo suna nuna yadda mutum zai riƙa yin sallah a gida da shi da iyalinsa, suna koyawa, suna kaza, ga yadda za ka yi, ga yadda duk ana tambaye su suna bayani. Wannan ya ƙara ba wa hukuma dama ta ƙara jajircewa a kan cewa lalle a rufe masallaci, lalle kaza, lalle kaza. Amma malam daidai da ɗai bai taɓa ba da goyon bayan cewa lalle a hana sallah ko a rufe masallaci ba. Kullum abin da yake nanatawa shi ne, in duk muka taru muka ce a garin Kano an rufe masallatai, ba a fito an yi sallah ba, wace masifa ce ta fi wannan? Na ce ai ba wata cuta da ta kai girman wannan masifa. Ita wannan masifa ta sha kan duk wata cuta. Kullum abin da malam yake nanatawa ke. Sannan ku duba ku gani, Allah ya ji kan malam da gafara. Shi ne wanda za ka ji ya fito midiya ko kaza ko waye ya ce kai shugaban ƙasa ka ji tsoron Allah, haƙƙin mutane a kanka kaza kaza kaza. Ya kirawo gwamna, kai gwamna ka ji tsoron Allah, haƙƙin mutane a kanka kaza kaza kaza. Wanda kuma maganar tasa za a iya samun malamai 100 za su magana ba ta yi tasiri ba kamar yadda tasa za ta yi. Saboda matsayin karatunsa, matsayin iliminsa, shekarunsa da dattakonsa duk za su ba da dama magana su ke tasiri. Domin ba mutum ne mai kwaɗayi ba. Ya taɓa, ina tunanin akwai labarin kisarsa da aka taɓa bayarwa. Wani ɗaya ne daga cikin gwamnonin Najeriya ne ya taka ya je har inda yake, ya masa wa'azi, ya faɗa masa gaskiya, ya faɗa masa abin da ya dace gare shi. Lokacin da ya gama sai ake tambayarsa, menene buƙatarka? Ka san yawanci dama duk babban matsalar da inda suke gama da malamai, da malami ya zo sai a ce to me kake buƙata? In ka buƙaci miliyan 1 sai a baka miliyan 10. Haka ai duk tsiya da wuya ka ce za ka faɗi wani abu na rashin kyautawa ko na kaza, amma shi lokacin da ake tambayar sa me buƙatar sa, ya ce ba shi da buƙatar komai. Iya wannan saƙon ya zo isa. Ya sa takalmansa ya fita ya nasa wuri. Kaga ba su da yawa a cikin mutane. In dai ba Malam Jafar, Allah ya ji kansa, da aka taɓa aiko masa da kyautar mota, ya ce a mayar da ita ina da motar hawa ba. Shi kaɗai ne muka ji ainihin wannan misali. Shi ma ya tabbata gare shi. Yana zaune yana karatu aka zo ga gwamna ya aiko maka da kyautar mukullin mota. Ya ce a luta da aka ba wa ɗan Ɗorayi? Aka ce a Gadon Ƙaya aka ba wa? Aka Aka ce a ni aka bawa, aka ce ya ce to wallahi ina da murna a ba a mayar a ce na gode. Ko karɓa biyu kullum bai zo hannunsa bai ce a koma da shi, na gode, ina da motar da nake ba. Kaga ya malami ba zai faɗi gaskiya ba? Dole zai faɗi gaskiya. Amma mutum ya baka mota, an aiko kuɗin cefane, an yi kaza, an yi kaza, ta yaya za ka fito ka ce ba daidai ke ba? In ka ce ba daidai ke ba, sai ya ce wannan motar ma da na aiko maka da ita ba daidai ba ce. Dole sai ya tambaye ka. Ka ce ba daidai ke ba, sai ya ce miliyan 30 ɗin da na turo maka da su ma ba daidai ba ne, ko yaya da sauransu. Zaka wannan malam yana ɗaya daga cikin malaman da sun kare idansu ga barin kwaɗayi, ba su da abun hangen abun hannun mutane. Na samu labarin ɗazu-ɗazun nan cewa malam har direban na taxi ya yi don ya samu kuɗin da zai ciyar da iyalinsa. A jami'a wasu suka zo aka yi masa gutsuri tsoma, aka yi kaza, aka yi masa makirci, aka dakatar da shi da aiki, ya koma yana direban na taxi. Dan zai je a ɗauka ya sauke a bashi ya zuba ya je shi ya ciyar da iyalinsa. Bai fi masa maula ba. Wa kana Zakariya najjaran, annabi Zakariya kafinta ne, da guduma da kusa da zarto yake harhaɗawa ya samu kuɗi ya kashe, ba ruwansa da maula, ba ruwansa da roƙon mutane. Daidai roƙonka daidai kaskancinka, daidai yadda mutane za su baka daidai yadda suke wulaƙanta. Haka an zo a karo na biyu yana aiki a jami'a, wannan na ji shi ne ma daga bakinsa. Haka kawai aka tura supervisor masu bincike suka je ofis nasa, ina Dr. Ahmad? Aka ce eh, ai mutum ne mutumin kirki, yana da riƙe aiki, yana da bin ka'ida, yana da komai, domin shi duk lakcar da zai yi ma kafin minti 5 yana ƙofar aji yana jiran ɗalibai, haka yake lacca. Sai shi mai zuwan yake cewa ba wannan muke nema ba, muna so mu ji matsalolinsa da kaza. Eh, a gaskiya yana da matsala ɓangare kaza, baya kaza kaza, aka cika matsaloli ba. Aka tafi za a je a rubuta, za a yi report, za a kore shi daga aiki. Sai Allah ya taimaka masinjoji da waye na gurin suka zo suka ba shi labari cewa ga fa abin da ya faru, ga makircin da mutanen nan suke haɗa maka. Ya ce kan waye aiki, ya rubuta takarda ya resign gaba ɗaya, aiki da ita ko'ina, saboda yanzu mutane su san shi ne ya ajiye aiki, ba korarsa aka yi ba, bare a yi maka tafi a ce an kore ka ne saboda ka. Duk da haka ba su yadda ba, sai aka ƙara tashi aka koma gurin gwamna, aka ce yana da matsala, yana tayar da hankali, kaza, abubuwa marasa kyau. Aka rubuta takarda, ana ganin kawai a kore shi daga Kano, a yi kaza, a yi waye, saboda yana fada matsala, yana kaza, yana waye. Gwamna ya karɓi takarda ya ajiye. Bayan yan aike sun tafi, sai na kusa da shi yake cewa da shi, gwamna Oliya yake cewa da shi, shawarar da zan baka shi ne, in dai kana son kanka da lafiya, to ba irin waɗannan malaman ake taɓawa ba. In kuwa ka taɓa shi ba za ka zauna lafiya ba. Kuma arne ne gwamna, kowa ya san Oliya arne ne. Amma a lokacin gwamnan ya ji tsoro, ya ce a yada takardar a zuba ta a dustbin, ba su ƙara tada zancen ba. Haka ya haƙura, haka suka haƙura. Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da kare shi. Kuma tun da ya ajiye aikin nan ya dawo, iya kansa ya tsara wa kansa rayuwa, yake tafiya akan wannan rayuwar da ya tsara wa kansa, ba ruwansa da wani albashi ko wani kaza. Abubuwan da ya tsara nasa na kansa da su yake yi rayuwa. Na fata gane. Ku duba ku ga iya darul hadis, iya majalisinsa na hadisi, wanda majalisi kake da shi a Kano wanda aka sauke adadin littattafan da hadisin da aka sauke a wannan gurin? Na fata an gane. Kun san shi ba wai karatu ba, ba ilimi ba, ba malinta ba, malamin da yake dan al'umma ba dan maslahar kansa ba. Na fata an gane. Wani malamin zai iya sa karatu, ba zai iya sati 2 yana yi ba sai ka neme shi ka rasa, ba zai iya sati 3 yana yi ba sai ka neme shi ka rasa. Amma wanda yake yi saboda al'umma shine za a ga yana ajiye maslahar kansa ya zo a yi karatu. Wani ƙaramin ciwon kai, wani ƙaramin zazzaɓi baya hana su zo su zauna su buɗe littafi su ba ainihin mutane ilimi. Na fata an gane. Sannan ku duba ku ga wata baiwa. Malam ya zo ya yi karatu satin da ya gabata, ya ce da ɗalibai sati mai zuwa Asabar ba karatu, Lahadi ba karatu, za mu je mu huta. Na fata an gane. Kamar Ubangiji yana nuna masa cewa yanzu fa kai barin duniya za duk wannan aikin da kai shekara 82 kana fafatawa, To yau hutu ya zo maka, yanzu za ka koma gidan dausayin aljanna, za ka koma kaza, kamar ka ce wannan aka karanta masa. Har ɗalibai suka tsokane shi ya dariya, daga nan kuma ya fara addu'a, Allahumma adina kaza, shikenan aka ainihin rufe karatu. Kaga wannan kalmar in ta bi shi shikenan hutu ya samu, an gama da wahalar duniya, an gama da kaza. Mutum ya yi shekara 82 malam bai daina wani kaza na addini ba, ai za ka san cewa lallai wannan a kalli rayuwarsa shekara 82 ba wani abu da ya dakata masa na da'awa ko na kaza ko na waye waye da sauran. Duk kuma abin da zai za ka ji maganganunsa akwai adalci, akwai kaza, akwai waye da sauran. Lokacin kaf malaman nan za ka ga duk wanda ya fito ya ce da ɗan bid'a kaza ba daidai ba ne, kaza kaza, za ka ga har zage zage suke. Amma shi ko zai fito ya musu bayani, ya feɗe musu komai filla filla, bayan da suka iya sai dai saurara, saboda sun san an fi su. Wani ma an kai magana tun kan a haifi babanka yake ba da labarin, to kai da ne za ka zo ka yi magana? Na fata an gane. Allah ya ji kan wani malamin mu muna sakandare, yana zaune yana karatu yana kaza, da ke shi dan cija ne. Ya ce shi yanzu duk wanda ya zo ya masa magana sai ba shi labarin lokacin da aka auro babarsa. Sai ba ka labari da babanka zai auri babarka an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kaga baka da bakin da zaka zo ka buɗa mutum ka ce kaza, ka ce waye waye da sauransu. Ba shakka malam ya yi gwagwarmaya, ba sa taɓa barin wata bid'a ko wani yahudanci ko wani kaza ya kullo da girmansa da komai, sai ka ji ya zo ya ɗauki lasifika ya yi bayani cewa kaza kaza ya kullo, mutane ku zama ala hadari. Inda wani ne sai ya ce a bawa matasa, wannan duk matasa ne, ina da girma na da farin gemu na, yaushe ne zan zo ta kaza? Da bakinsa za ka ji ya fito ya faɗa al'umma kaza fa shi ne daidai, kaza ba daidai ba ne, kaza kaza da sauransu, yana bayani dalla dalla. Kuma ba za ka taɓa ji yana jingina da wani ɗan siyasa ko wani kaza ko duk ba za ka ji shi a cikin wannan yanayin ba. Yana nan kawai ya riƙe majalisinsa da ɗalibansa, a yi karatu, a yi da'awa, a yi kaza, kuma bai fasa ci ba, bai fasa sha ba. Ga aikin da ya ɗauka ya fara na fassarar littafin Muwaɗɗa ta Imam Malik, Allah subhanahu wataala ya masa baiwa ya ba shi dama har ya kammala. Shine project da ya yi na ƙarshe a duniya. Duk wannan taron da ya tara kamar ban kwana da ma ya tara mutane a yi, ya yi aikin ya ce to ku zo mu taru a yi kaza a yi ban kwana. Allah ya ji kan wani abokinmu irin wannan shi ma ta faru da shi, ya yi aure, ya yi aure sai zo ya ƙara aure. Aka yi rinka kiran mu a waya, kowa ya zo, dan Allah wani ka daure ka zo, da kansa ya rinka karɓar lambar waya yana kiran mutane. Muka je gurin nan ana gamawa ya ce ai annabi ba za mu tafi ba sai an yi gobe, sai an yi kaza, sai an yi waye. Na tare da yan satuttuka da yin bikin ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Da yawa bayan Allah in za su yi wani abu sai ga suna nuna wasu alamu da sauransu. Sannan gashi Ubangiji ya karɓe shi ranar Juma'a. Wanda ya mutu ranar Juma'a yana da ladan shahidi. Wanda ya mutu ranar Juma'a, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, Allah kuma ya masa rahama, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya haɗa kan malamanmu, Allah ya sa su zama maslahar mu ita ce abin da suka sa a gaba, ya zama duk abin da suke suna yi ne don ciyar da addini gaba. Allah kuma ya ƙara mana ire-iren malam da yawa, ya mayar mana da waɗanda za su zo su yi irin ayyukan da su malam suke gabatarwa. Allah kuma ya kare musulmi, ya kare ainihin musulunci. Ba shakka lalle ba za mu daina jajanta wa kanmu wannan mutuwa ba, domin na daɗe ban ji mutuwan da ta kiɗima ni gaba ɗaya na ji da sauransu. Da hatta yau ina shigowa masallaci ban samu labari ba, har sai da mun zo da wuri, ina shigowa aka yi mun waya cewa ga abin da ya faru. Wallahi sai na fara tunanin wai zan iya kuɗuban nan ma yau ko yaya da sauransu, zan iya kaza ko ba haka, gaba ɗaya na ji ba wani sauran abu da yake mun daɗi sauransu. Sannan har yau sai mu ƙara dawowa ne wa kanmu faɗa. Shi yanzu ya mutu, duniya ta cika da yabansa da alkhairi. Mu ma mu yi ƙoƙarin mutuwar mu ta zo mu samu wannan ya zama alkhairi ne muka shishuka, za a yi ta faɗa kai ai mutumin kirki ne, ai kaza, ai kaza, ya zama abubuwa da yawa da sauransu. Wannan shine abin da gatan da mu ma za mu yi wa kanmu, shine taimakon da za mu yi wa kanmu. Dole irin ita mutuwa wa'azi ce, wa'azi ce, ana yi ne don a faɗaka, don a yi wa'azi, don a yi kaza, ka san ta yaya za ka gyara rayuwarka, ta yaya za ka rage a cikin abubuwan da kake, ka ƙara Cewa ba wani mutum da aka rubuta wa dawwama tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, to duk wanda yake cikin duniya lalle zai tafi, zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowa ɗaya bayan ɗaya sai an tafi. Saboda haka dole idan mutuwa ta zo, zuciya za ta ji ba daɗi, za mu girgiza, za mu yi kaza, amma harshe ba zai faɗa ba sai abin da yake Allah ya yarda a faɗa, sai abin da yake Ubangiji subhanahu wataala ya yarda a faɗi wannan abu. Harshen mu ba zai faɗi abin da yake ainihin ba daidai ba, ko na rashin kyau ko na kaza. Sannan ba za mu wuce gona da iri ba mu faɗi abin da yake ya saba wa karantarwar shari'a ko ya saba wa addini. Kawai sai dai mu ta fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kare masa bayansa. Mu ma idan tamu ta zo, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Satin da ya gabata mun fassara aya da take magana akan ainihin sihiri. Sai nake gaya mana cewa sihiri kala-kala ne. Akwai sihirin da ake cewa sihirin tafarruq, ko ana yin sa ne don a raba tsakanin wani da wani. To akwai kuma wanda yake shi ba wai raba tsakanin wani da wani ba, kawai za a yi ne don a cutar da wani. Cutar wannan kala-kala ce. Wani rashin lafiya ne zai ta fama da laulayi kala-kala, yau daban gobe daban, yanzu ya kasa komawa daidai. Ina fata an gane. Wani kuma lafiyar salau, yana zuwa yana dawowa, kawai tunaninsa ne wanda yake ba daidai ba. Farkon lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri, hanyar da aka fara ganewa shine sai Annabi ya yi abu sai ya rinka tunanin kamar bai ba, sai ya yi kuma sai ya ga sai bai yi ba, sai ya yi tunanin kamar ya yi. Irin wannan yanayin ya shiga, haka ya fara cancanjawa da sauransu, har ƙarshe abin ya kwantar da shi, rashin lafiya shirba Allah ya ba su. Masu yin sihiri suna amfani da abubuwa kamar haka, ko dai wani abu na sassan jikin shi wanda za a yi wa wannan sihirin. Kun ga shi na Annabi ya haɗa da gashinsa, suna son gashi, shi yasa ba za ku ga mu ne ma Hausawa muke da sauƙi, amma a wani yaren ko aski yayi wani sai ya tattaro su masa, ya zo ya samu ya adana masa ko ya jefa ta a inda ya san ba wanda zai biyo shi ya ɗauka ko makamancin haka. In ko ka ɗauko wa mutum su ma, to za ku ta rigima ne da shi, saboda ana yin sihiri da ita da yawan gaske. Sannan sai kayan da yake taɓa fatar mutum, shi ma ana yin sihiri da shi da yawan gaske, sosan gaske. Sannan haka in ka tafi nau'i na mata, shi ma irin zannuwan da suke ɗaurawa akan ɗan yanki gefensa, shi ma a je a yi wasu abubuwa na daban da shi da sauransu. Ina fata an gane. Kaga wannan su ne abubuwan da ake sihiri da su a jikin shi mutumin da za a yi wa sihirin. Sannan akan yi amfani da wasu abubuwa da ba a jikin mutumin suke ba. Misali a ce a kawo jaki, za a kwanan nan na ga wani bawan Allah an yi posting ɗinsa, shi ɗan akuya aka samu. Ɗan akuya aka cusa wa layar baki da ransa, sai aka rinka sa zare da allura ana ɗinkewa, yana ihu ana ɗinkewa, aka gama ɗinkewa aka jefa shi rami aka binne. Allah ya kiyaye. Wani kuma za a ga wasu allurori ne, za a samu wani kadangare ko kaza ko kunkuru ko kwaɗo, a caccaka a caccaka, sai a rubuta abin da za a rubuta, sai a je a ainihin gabata. Wani ma in ya fi muni za a ce ka kawo idon wani, ko ka kawo kaza, ko ka kawo waye da sauransu. Akwai wata baiwa Allah, ina jin labarin ta yaya, wacce ta je Saudiya, ta je Maka, ba ta ga Ka'aba ba. Ta dawo za ta tuba, ake tambayar ta me kika aikata. Ta ce ita ta yi wa ‘yar uwarta da suke cewa ko kishiya, ta mata sihiri, da ita da ‘ya'yanta gaba ɗaya sun tafi ba a nemi, har yanzu kuma ba wanda ya nemi cewa ina suke. Ta je gurin wani boka, sai ya gaya mata za a yi miki aiki, amma abin da za a baki na wannan aikin ke ce za ki je ki isar da shi. Laya za a baki ki je ki sa ta a bakin gawa. In har kika sa ta a wannan bakin gawar, aka je aka binne gawar da wannan layar, to in dai an tambayi yaushe gawar nan za ta dawo, su ma suka fita za a samu wani ya tambayi yaushe za su dawo. Ta karɓi laya ta ajiye har zuwa lokacin da ta samu wata ‘yar uwarta ta rasu. Ta zo ta ce ni ce zan dire gawa, ba ko sai kowa ya tsaya ba, in mata addu'o'i, in mata kaza, in mata waye, Allah ya kai mu da safe a je a ɗauka. Tunda makusanciya ce aka ba ta dama, bismillah ku ki dire gawa.
Ta zauna da safe ta buɗe laya, in ta sa a bakin gawar ma laya faɗuwa take, har sai da ta ɗauka ta sa ta gane bakin ta riƙe shi a masu, sai layar ta tsaya. Aka ɗauki gawar da wannan layar aka kai ta makabarta aka binne. Kamar yadda gawar nan ta tafi ba a ce yaushe za ta dawo ba, haka su ma matar da 'ya'yanta da suka fita ba a tambayi cewa yaushe za su dawo. Haka suka fita ta ainihin raba su da duniya baki ɗaya. Allah ya kiyaye. Akwai nau'i na sihirin da wani abu ne shi kuma ake zubarwa, sai mutum ya taka ko ya taɓa ko makamancin haka. Shi ma wannan ina da misali, wani yaro da yake gaya mun, ɗalibi na ne, yake cewa akwai wani lokaci a gidansu, so da matsala da babansu ya samu da mata, kun san mata wasu ba Allah a gabansu, za su ta yawon gurin bokaye da niyan cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ya ce a gidansu ya rikice da irin wannan abu, kowa tana ta ƙoƙari, wannan ta yi kaza, wannan ta yi kaza, haka haka da sauransu. Ya ce har ya sanya ma mahaifiyarsa ta bar gidan saboda ba za ta iya ita irin wannan abun ba. Aka sauwaƙe mata, aka sake ta, ta tafi ta je ta sake aure a wani gurin da sauransu. Ya ce to akwai wani lokaci a gidansu wata mata ta zo gidan, tana shiga zauren gidan sai ta mutu a tsaye. Allah subhanahu wataala ya karɓa ranta. Lokacin da aka zo aka ɗauke ta za a yi wankan gawa, sai aka ga ashe wani sihiri ne ta shigo da shi, wala Allah ko a zubar ko a sa a abinci ko makamancin haka, za a je a yi wa mutum kaza da sauransu. Sai Ubangiji kuma ya nuna masa iyakarta, sai aka ɗauke ranta kafin ta je ta kai ga yin wannan abu. Haka akwai irin wannan nau'i'ika su ma wanda suke ainihin gabatarwa. Sannan akwai wanda shi kuma aljanu ne ake yi wa su, za su maka abin da kake so, kai ma za ka yi musu abin da suke so. Wala za su iya cewa da kai ka samu ɗan akuya baƙi ka yanka ka tare jinin, ko idan za a yanka sai ka ce zo ka sha jini da ya iri, sai shi ne bismillah yanka. In ka yanka sai ka tara jinin, sai ka je ka ajiye shi a wuri kaza, su kuma za su zo su ɗauka su yi amfani da shi. Ko a ce kai wanka da jinin, ko kai kaza da jinin, ko makamancin haka, duk shi ne cikin yanayin abin da za su aikata da sauransu. Ya ɗan uwa, ƙadiya ta sihiri, in aka yi maka bayanin yadda yake da kuma yadda suke yi, ko ƙur'ani bai ce sihiri kafirci ba ne, kai da kanka za ka ce lalle sihiri kafirci ne. Allah subhanahu wataala ya raba mu da bokaye masu yi, kuma Allah ya shirye su, Allah kuma ya tsare mana ainihin rayuwarmu. Sai abu guda ɗaya da na faɗa a wancan satin wanda yake kuskure ne, na su dama mun zauna sai in gyara shi. Lokacin da nake faɗan ayoyin da aka karanta, mala'iku suka karanta da aka yi wa annabi sihiri, sai na ce sun fara daga cikin suratul ikhlas. Ba haka ba ne, sun fara daga suratul falaq ne zuwa ƙarshen suratul nas, shine ayoyi 11. Duk guda ɗaya suka karanta sai sihiri ya warware, suka karanta ɗaya sai sihiri ya warware. Bayan an gama na ƙarshe ya warware, sai suka ce a je cikin rijiyar a ɗauko abin sai a ƙona. To da wannan sai malamai suka fahimci idan sihiri wani abu ne ko a cikin wani abu aka yi ko wani kaza ne aka kawo, to yana da kyau an karya sihirin a ƙona wannan abu. Ina fata an gane, a ɗauki abu sai a ƙona shi, kar a bar shi haka da sauransu. Allah ya kiyaye. Sannan sai na gaya mana nau'in karya sihiri namu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu, shine waɗannan ayoyin da na faɗa a karatun da ya gabata. In aka karanta su a ruwa, sai a ɗauki magarya guda bakwai sai a sanya, sai a rinka ɗiban ruwan ana sha, ana goggogawa duk jiki. Mutum yana yi, yana yi, insha Allah za ga ya koma normal, ya koma lafiya da kuma ya wuce gare shi. Ga wanda kuma yake bai shiga cikin jarabawar ba, bai shiga cikin matsala ta sihiri ba, ya riƙe azkar. Za ka yi azkar da safe, za ka yi azkar da yamma, za ka yi azkar in za ka kwanta bacci, insha Allah ba wani sihiri da zai tasiri gare ka. Ubangiji subhanahu wataala zai kare ka da kariyarsa. Dama duk addu'o'in da suke cikin azkar ɗin kenan. Wannan shine abin da ya kamata mu dora kanmu akai, sai mu ainihin dora iyalinmu akai. Na ji Dr. Bashir ya yi wata magana a cikin kuɗubarsa, yake cewa ba abin da ya fi alkhairi ga mutum ya buɗe yininsa da sallar asuba a cikin jam'i da kuma azkar. Ya ce wannan ka tara wa kanka duk wani alkhairi. Ka zo ka yi asuba, sannan kana gama ka yi azkar, gaba ɗaya farkon wunin kenan. To.
Zai zama gaba ɗaya wurin da alkhairi za ka fara shi. Amma wani ya buɗe wurinsa ba asuba sai rana ta fito, kuma ya tashi ba ambatan Allah.